Shafukan sada zumunta wato social media ba sa koyar da wani darasi ga ɗan adam, sai dai kawai mutum idan ya ga wani abu sai ya hankalta don kar hakan ya faru a gare shi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na daga mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau mujallar tamu ta ɗauko muku Isa Adam wanda ake lakabi da Isa Feroz Khan na cikin masana'antar Kannywood. A wata tattaunawa ta musamman da suka yi da mujallar BBC, da fara sun tambayi jarumin cewa shin kana da budurwa a masana'antar Kannywood, sai ya ce ko ɗaya ban da budurwa a masana'antar Kannywood. Sai suka tambaye shi da cewa shin wace waƙa kake rerawa idan ka shiga wanka? Sai ya ce gaskiya ne yake ba mutum ne mai yawan sauraron waƙoƙi ba, kazalika kuma gaskiya na fi sai idan na shiga wanka in yi sauri in fito, saboda gaskiya ba fiye daɗewa a cikin banɗaki bai da na shiga wanka, don haka ba ni da wata dama da zan wata rera wata waƙa a cikin. Wace ƙarya ka gilla yau? Sai ya ce, sai ya kama dariya sannan sai ya ce eh yau gaskiya kawai ƙarya da na ita ce ɗazu na yi ƙarya guda ɗaya, sannan kuma ƙanina ne ya kira ni a waya yake ce min yaya kana ina, sai na ce mishi ina wani guri, alhali kuma bana gurin. Ita ce ƙarya da na yau. Sai suka ƙara tambaye shi da cewa wani darasi ka koya a shafukan sada zumunta, sai ya ce ai ita social media a kulle yau mun babu wani darasi da mutum zai ce ya koya a cikinta, sai dai kuma ana hankalta da wani abun, saboda shafukan sada zumunta ne za ga wani abu da ya faru sai kuma ka hankalta akan kar wannan abun ya faru a gare ka. Sai suka tambaye shi da cewa ta yaya za ka iya kwatanta tsarin rayuwarka, sai ya ce gaskiya tsarin rayuwata shine ni komai ina bin shi da sauƙi ne, saboda duk abin da na tashi da shi shi nake amfani da shi, idan ba da abu kuma ina haƙura da shi ne. Maganar gaskiya shine kuma kowa ya san haka.
Saƙon soyayya 'yan mata nawa kake samu a rana? Sai dariya ce kai aka ce kuma aka ce a kowace rana, ai abin da mamaki, sai ka ce wani wanda kowa yake son ya gani a duniya. Sai dai gaskiya dai ba za a rasa ba, saboda wasu kuma sukan zo gare ka ne ta hanyar a gaisa a yi mutunci, amma kuma batun soyayya shi ma dai akwai, amma dai it's not perfect like that, amma dai kawai dai ana samu dai, amma kuma gaskiya dai ba kamar kowa da kowa ba, ya danganta da yadda mutum kuma ya ɗauki abin. Sai suka tambaye shi da cewar wata jiha ka fi so a arewacin Najeriya? Sai ya ce gaskiya Kano, Katsina, Kaduna sai kuma Sokoto. Sai suka tambaye shi da cewa wace ansa ka gaji da amsawa? Sai ya ce tambayar ba mu tarihin rayuwarka, na gaji da amsa wannan tambayar. Wane ne jaruminka a masana'antun duniya na shirya fina-finai? Sai ya ce John Tron. Sunan fim da ya shine Step Off. Sai suka tambaye shi da cewa da ka yi kuɗi kamar Dangote kuma ka talauce kamar Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa, wanne ka fi so? Sai ya ce kai na gwara na nemi rufin asirin Allah. Sai suka ce mishi yare nawa kake ji a rayuwarka? Sai ya ce ina jin Hausa, Turanci, ina jin Larabci, sannan kuma har da Barbarci. Sai suka ce ka ba mu shawara da Fulatanci. Sai ya ce zai bani wahala. Abubuwa nawa ka aikata wanda har yanzu kake da na sanin? Sai ce gaskiya da yawa, sai dai kuma yanzu ina addu'a Allah Ubangiji ya yi min su gaba ɗaya, ya kore min su daga cikin zuciyata. Sai suka tambaye shi da cewar ka taɓa yin faɗa wanda har ya kai ka ga yin dambe? Sai ya ce kai faɗa sai da ko lokacin da muna yara, duk da ma yanzu dai har yanzu dai ba bai a girma ba, amma dai an mallaki hankali. Ai dole ga yana yin faɗa to ba shi da aikin yi ne ko kuma ba shi da gurin zuwa, saboda in dai har kana da aikin yi sa'an nan kuma kana da gurin zuwa, faɗan me zaka tsaya kai? Ai faɗa sai dai a bar wa yara da kuma waɗanda ba sa da aikin yi.
A nan suka rufe hirar tasu, sa'an nan kuma mu ma a nan za mu dakata, sa'an nan kuma sai Allah ya sada mu da ku a shiri na gaba daga shirin namu na daga mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.